Of 204, 199 male and one female who received paramilitary training at this College of Peace and Disaster Management. Now military training at this College of Peace and military training at this College of Peace and Disaster Management. Now we will request all the militaries.
A karo na uku, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta ƙara yaye jami'an tsaron cikin gida, wato Katsina Community Watch Corps, guda 200. A ranar Laraba 15 ga watan 10 shekarar 2025 aka gudanar da bikin yaye sabbin jami'an har guda 200 tare da basu kayan aiki a bayan karɓar horo a sansanin horas da jami'an tsaro na farin kaya da ke kan hanyar Batsari nan cikin garin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya fara da godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana wadda suka zo domin yaye wannan jami'an tsaro a karo na uku.
Shekara 2 da ta wuce mun ƙaddamar da batch na farko na Katsina Community Watch. Wannan yana cikin alƙawalin da muka yi wa mutanen jihar Katsina lokacin da muka zagaya neman ƙuri'arsu, cewa in Allah ya yarda za mu ƙirƙiro da jami'an tsaro namu na jihar Katsina. Kuma muka yi alƙawari cewa insha Allahu za mu ɗauko jami'an tsaron nan daga ƙananan hukumomin da wannan abun yake shafar su. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu iko mun ɗauko su daga wuraren da ake fama da wa'annan aikace-aikace na rashin tsaro. Sannan cikin ikon Allah mun horar da kashi na farko, mun horar da kashi na biyu, mun horar da kashi na uku a yau. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda muka yi alkawari, ba wanda muke horarwa tun daga kashi na farko har ya zuwa wannan kashin wanda ke tafiya gidan shi ba tare da bindiga ba a hannunsa. Kuma mun yi alkawari cewa dukansu za mu ba su babura, za mu ba su motoci, kuma wannan alkawalin mun cika shi. Da izinin Allah muna fatan cewa mu a jihar Katsina za mu yi duk abin da muke iya yi domin mu kawo zaman lafiya a jihar mu. Kuma cikin ikon Allah, Allah yana ansa addu'an mutanen jihar Katsina, yana kawo mana sauƙin wa'annan fitintunu da ke damun al'umma. Fatanmu ga al'umma, mu ci gaba da ba wa'annan matasanmu goyon baya da haɗin kai da taimako domin ganin cewa sun cimma gurin da muke so. Kullum ina faɗa, mu tuna cewa su ma suna da iyaye, suna da 'yan uwa, kuma cikin wannan aiki da suke gudanarwa sun rasa mun rasa wasu daga cikinsu. Muna fatan Allah ya ba su aljanna firdaus, kuma muna fatan Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Wannan aiki da kuke yi na ceton al'umma aiki ne wanda idan kuka dage a kan shi, kuka riƙe amana, Allah zai ba ku aljanna dalilinsa. Domin duk wanda ya kare al'umma, ya ba da rayuwar shi da haƙƙin shi domin kare al'umma, shi kuma sakamakon shi gidan aljanna izinin Allah. Don haka muna muku fatan kyakkyawan sakamako, muna fatan Allah ya dibi mu, ya kama muku, ya taimaka muku. Kuma muna gaya muku cewa wannan aiki da kuke yi, wannan uniform da kuke sawa, akwai daraja a jikin wannan uniform da kuke sawa. Kuna sa shi ne domin kare 'yan uwanku mutanen jihar Katsina. Ku ɗauke shi da girma da mutunci, ku riƙe amana aikin da aka ɗauke ku. Kar ku kalli kowa, ku kalli Allah, cewa idan kun yi wani abu wanda ba daidai ba, Allah na kallon ku, ko da mu ba ma kallon ku. Ya zama wajibi gare mu na cewa mu taimaka masu, mu ba su haɗin kai. Mutane da yawa a jihar Katsina suna yin magana cewa ana yin sulhu da 'yan ta'adda. Mu kuma muna gaya ma mutane cewa ba gwamnatin jihar Katsina ke yin sulhu da 'yan ta'adda ba. Al'umma da suke wuraren su suke yin sulhu tare da 'yan ta'adda. Mu kuma gwamnati, duk wanda ya ce zo mu zauna lafiya, shirye muke mu ba da haɗin kai, Mu ba da goyon baya domin zaman lafiyan muke nema, ba yaƙi muke nema ba. Don haka duk mutanen da suka nuna cewa sun yarda suna son a zauna lafiya, duk inda 'yan ta'adda suka nuna sun yarda suna son a zama lafiya, to suna zaunawa da shugabannin wannan wuraren nasu da sarakunansu da manyansu, su ma bandit ɗin da shugabanninsu, a yi yarjejeniya na cewa ba za a ƙara yin wa'annan abubuwan ba, kuma za a ba zaman lafiya lokaci domin a ci gaba da yin shi a jihar. Kuma cikin ikon Allah, duk inda aka yi wannan shirin na zaman lafiya, ba inda ba mu ga zaman lafiyan ba. Mun gani a Jibiya, mun gani a Batsari, mun gani a Ɗan Musa, mun gani a Safana, an yi a Kurfi, an yi a Dutsin-Ma, an yi a Musawa, an yi a Matazu, an yi a Faskari, an yi a Ɗandume, an yi a Sabuwa. Cikin ikon Allah kuma wannan satin ma an yi a Bakori da Malumfashi da Ƙafur da Funtuwa, kuma a Ƙanƙara ma an yi. To muna fatan wannan zaman lafiyan da aka sa, wannan da aka yi, wanda mutane suka ƙirƙiro shi kuma suka kawo shi kuma suka nema, gwamnati za ta ba wannan zaman lafiyan goyon baya cikakke, kuma za mu sa idanu mu ga cewa zaman lafiyan da aka kawo ya tabbata, ya inganta cikin ikon Allah. Kuma wannan bai ce cewa ba za mu koma cikin gidajenmu mu zauna. A'a, jami'an tsaro za su yi aiki, sojoji za su yi aiki, 'yan sanda za su yi aiki, 'yan Civil za su yi aiki, 'yan civil defense za su yi aiki, amma na tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a jihar mu ta Katsina.
A nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar harkokin tsaro na jihar Katsina, Honorable Nasiru Mu'azu Dan Musa, ya yaba ma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda bisa ƙoƙarinta ɓangaren tsaro.
Your Excellency, thank you for walking the talk. Thank you for your resilience. Thank you for your commitment. Thank you for your dedication. In fact, the journey is never easy. Never, never, and never. To this end, I welcome everyone to this occasion of graduation and passing out of Batch 3 Community Watch Corps for Kankiya and Dutsin-Ma.
General Junaid Bindawa RTD shine shugaban horas da jami'an, ya yi godiya gami da yabo da jinjina ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda bisa wannan gagarumin ƙoƙari.
We want to assure the chairman and the communities from where these trainees are drawn that we have taught them, we have taught them, we have trained them to be law-abiding and, most importantly, to synergize with other security agencies, in particular.
Taron yaye jami'an ya samu halartar kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Abdul Haruna Runka, kwamishinoni, shugaban tsaro, sarakunan gargajiya, 'yan majalisun jiha, shugabannin ƙananan hukumomi da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.